Musamman yau gashi a 1 ga wata na Rabiul Awwal, kuma dukkanin manya-manyan mutane sun taso ga Juma'a, ga la'asar, ga kuma wannan aiki na mai falala da yawa na zikiri, wanda musamman sai mu ƙara jinjinawa mai martaba sarki, Allah ya saka masa da alheri. Wannan kiransa ne ya kira zikiri, zikiri kuma umarni ne na Allah, umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zikiri kalma ce karama, ga sauƙi, ga lada, sannan a kalma ce mai daraja, mai ɗaukaka, ita ce la ilaha illallah. Duk wanda ya zo cikawa ya faɗi wannan kalma cikin yardar Allah, ba shi ba wuta. Abu na gaba, ina jan hankalinmu wajen kulawa da zikiri. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Duk wanda ya bijira ga barin zikiri, ba ruwansa da shi, ana zikiri, ka kawar da kai, kana jin haushin masu zikiri, to Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗa shi da kunci, kuma ranar kiyama ya tashi makaho, har ma ya ce, "Ya na tashi makaho bayan da ina gani?" Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa, "Ai saboda mun aiko ma a ayoyinmu, ka bijire ka manta, saboda haka a yau muka barka a cikin azaba." Allah ya kiyaye mu. Saboda haka yan uwa, mu kula da Alƙur'ani, mu kula da zikiri da salatu manzon Allah da istighfari, subhanallah walhamdulillah da sauran kalmomi kyawawa. Ba zan tsawaita ba, ina addu'a ga mai martaba sarki, Allah ƙara masa lafiya, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa amana, ya ƙara masa taimako. Allah taimaki sarki, Allah taimaki wannan majalisa, kuma Allah taimaki sarki mu na Kano da dukkan baƙi wanda suka zo nan, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya nuna mana lokaci na gaba. Idan kuma ajalin ya zo, Allah ka ba mu cika da imani, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai mai magana na gaba, Gwani Aliyu Salihu Turaki daga Kano, da Allah minti 2.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya ƙara maka daraja, Allah ya kiyaye ka, Allah ya ma jagora, Allah ya shige gaba. Dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan waje da Allah ya kawo mu, babu shakka ko iya nan aka tsaya, to nan ma majalisar zikiri ce. Tunda muka zo nan, an faɗi Allah, an ambaci Allah, an ambaci abin da Allah ya ce. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce gare mu, mu da Allah ya kawo mu wannan waje a cikin wannan rana kuma mai albarka, mai girma, ita ce ranar Juma'a. Kuma duk jan hankalin da ake yi, mutane su ɗan kafe akan ambatan Allah. A ɗan kafe, kar a yi wasa da zikiri, kar a yi wasa da zikiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man qala la ilaha illallah khalisan dakhala aljanna." Wanda ya ce la ilaha illallah zuciyarsa a tsarkake, to babu shakka zai shiga aljanna. Allah ya yarda da faɗan la ilaha illallah da muke yi. Allah ya sa ita za ta yi mana jagoranci zuwa aljanna. Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi. ‘Ya'yayen shehunanmu da suke wannan waje, Ubangiji Allah ka yi musu jagora. Mai martaba Sarkin Zazzau da ya ɗau wannan nauyi na tara wannan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Inda ya ɗaukaka kalma Allah, Ubangiji Allah ka ɗaukaka.